Kwai cikin ƙaya, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. A kullum duniya canzawan bawa ajin karatu take, yau ɗinka ce kawai za ta tabbatar maka da hakan, musamman idan kaga ta bambanta da ƙaddarar jiyanka. Rayuwa mataki biyu ce, kowace ka zaɓa ma kanka za ka isa zuwa makomarta. Saɓanin shine kawai dace wajen bambanta nagartacciya ko gurɓatacciya. A yau dai gani a matsayin marainiya wadda babu ɗumin duka mahaifa guda biyu, sannan babu bangon jingina daga tsatson zumunci ko guda ɗaya. Rayuwata ta ci gaba da tafiya a hannun mutanen kirki, a halin Firdausu sun zame min uwa da uba bayan ƙasa ta rufe idanun nawa. Yanzu su ne ci na, su ne sha na da dukkan buƙatun rayuwa da aljihunsa sai zai iya ɗauka. Zuciyata na kewar iyayena, amma jarumtata na ɓoye hakan a koda yaushe. Haƙuri kuma ya zame min sandar jagora yayin tafiya ba tare da na laluba hanya ba saboda makantar zuci. Tabbas rayuwar gidanmu ta canza min ta kowanne ɓangare, don a lokacin da iyayena na raye akan ji shakkar min wani abu, amma yanzu kam ƙiri-ƙiri wasu kan nuna kyamata ko hantara ta mai kai tsaye. Idanun maman Firdausu ne kawai kan hana wasu cin zarafi na koda da harara ne, amma da zarar babu ita a tsakar gidan to kare ma ya fi ni daraja. Matsala ta farko da na fara cin karo da ita a gidan mai ƙona zuciya da barin taban da ba a amantawa da shi shine zuwan mai gidan Alhaji Lado Naira. Ko da iyayena suka rasu bana tunanin Alhaji Lado ya zo gidan gaisuwa sam, amma rana tsaka sai gashi ɗan kis ɗan kis ya zo kora min bayanin na kwashe kayana daga ɗakin mu zai zuba yan haya. Cikin ƙarfin hali da dogaro da kuɗin hayar mu na shekarar ba su yi ko rabi ba, na shiga kora masa bayani akan ai da sauran lokacin tashin mu. Alhaji Lado ya banka min harara tare da watsa min yatsun hannunsa biyar cif alamar zagi da uwa kin ci uwarki. Ku ji min lalatacciyar yarinya, yau ko yau kuka biya tunda wanda ya biyan ya tafi barzahu, ai kuɗin ku sun yi expire. Kuma to idan shelan uwarki ma gidan tsohonki ko nawa nawa da har zaki zauna ja min sharaɗi, maza tashi ki zo waje da komai tafa nake da mai fenti, ki zauna wannan bacar har kuɗin su ƙare, dan ita ma zaki fara biyan kuɗin haya ne tunda yanzu ƙofar ɗakin wasu ne. Kasare ni ina kallon sa tamkar wata wawiya ko sokuwa. Wasu daga jama'ar gidan ko dariya suke ta tuntsirawa, kalilan ne ba su ji daɗin lamarin ba, amma babu wanda ya ce ma Alhaji Lado bai yi daidai ba, dan suna jin tsoron ya shuka musu shika-shikan rashin arzikinsa su ma.
Kaɗan ma daga aikinsa ya ce kai ma ka tashi ka bashi ɗakinsa, baka da yanda za ka yi da shi kuma dole ka tashi, in ba haka ba ya saka yaransa su bi tsakiyar rana ko duhun dare su naɗa maka na jaki. Tsawar da ya daka min ce ta saka ni zabura na miƙe tsaye, nuna min ƙofar ɗakin mu yana haɗa fuska tamkar kashin ƙato na farar safiya. Jikina na bari na nufi ɗakin, dan fuskar Alhaji Lado ta fi baƙin kashin shanu barazana idan ya murcike ta. Ina shiga ita ma Firdausu na shigowa, ita ce ta taimaka min wajen haɗa kayan maka kwakwalle ina sharar kwalla. Sauƙi na ɗaya ma kayan ba wani uban yawa ne da su ba, marasa amfanin ciki su ma sun fi masu amfanin yawa. Bayan mun gama haɗe su ta taimaka min muka fiddo su zuwa cikin batar da muke kwana wadda kayan suka mamaye kusan rabinta, don dama ba wani girman a zo a gani ba ne da ita.
Alhaji Lado bai kuma bi ta kaina ba sai ma yaransa da suka shiga suka fara fentin ɗakin da fenti mai kyau da ya ba ma kowa mamaki, don duk ɗakunan gidan da farar ƙasa aka shafe su maimakon fenti. Da daddare muna cin abinci a ɗakin su Firdausu idan suke bani haƙurin abin da ya faru da rana. Don ɗazun bata da sukunin nuna tausayi na su ma ta shafe su, shi yasa suka yi gum daga ita har baba. Murmushi ne mai ciwo ina faɗin babu komai inna, Allah da ya bashi mu ma bai manta da mu ba ai. Haka ne Bilkisu, inna ta faɗa tana murmushi ta dafa kafaɗata tana ƙara nuna min muhimmancin haƙuri da amfaninsa. Na ji daɗin bayaninta don na ƙara samun ƙwarin gwiwar ɗaura ɗamarar zama jaruma a kan kaina. Faruwar hakan da kwanaki 2 kacal waɗanda za su zauna a ɗakin suka tare. Abin da ya tada hankalin dukkan jama'ar gidan shine wanda zai tare a ɗakin da muka zauna kusan 15 rana sai ga ƙartai suna shigowa da kaya cikin gidan waɗanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci addu'a kawai rayuwarsu take buƙata. Su ne suka saka komai a ɗakin suka gyara shi tsaf, duk da ba mu shiga ba mun san dole ne ya haɗu, don kayan da aka yi ta shiga da su babu ma mai kwatankwacinsu a cikin gidanmu. Mun daɗe ba mu da wutar nefa a gidanmu, amma sai gashi an zo a ranar an gyara wa shekari kuma sai ga masu gyaran famfo tun da farar safiya. Irin mu da ba mu san wane ne zai tare a ɗakin ba dai mamaki ya matuƙar kama mu, burin mu mu ga wane ne zai zauna a ɗakin kawai. Da yamma gan da magariba mun dawo Islamiya muka ci karo da bakon lamarin da ya sam ada babu kwatankwacinsa a gidanmu. Kana kusanto gidan kunnen ka zai fara jiyo maka sautin kiɗa da ke tashi da ƙarar janareto. Kallon juna muka ni da Firdausu don mun san dai babu wani shagali da ake yi a gidan, kuma ana yi ba a taɓa kalar wannan ba. Ba dai mu ce komai ba muka shigo da sallama a bakunanmu.
Fetal tsakar gidan yake tamkar babu wani mahaluki mai numfashi. Gidanmu da idan ka shigo da yamma za ka ɗauka biki muke, sai gashi tsit idan mu suka sauka akan matasan samari da adadinsu zai kai 13 a can jikin ɗakinmu da muka tashi, wanda batar da muke kwana ni da Firdausu take kallon su. Mutum ɗaya ne zaune a kujera kawai yana zuƙar sigari, sauran kuma duk suna saman tabarma babban da aka shimfiɗa. Wasu karta suka yi, wasu kuwa zaune suke suna kallon masu kartar, sai ɗaya da ke matsa mana zaune saman kujerar kafa tamkar wani sarki. Kallon juna muka sake yi ne da Firdausi yayin da su ma matasan samarin suka zuba mana idanu su duka. Gyaran muryar da na kan kujerar yayi ne ya saka dukkanin samarin saurin natsuwa, kowa yana sunkuyar da kai. Bai ce uffan ba shi kam, sai zuwa mana idanu da yana kare mana kallo daga sama har ƙasa, duk da sanye muke cikin hijabai har kusan ƙasa. Firdausu ce ta yi ƙarfin halin kama hannuna muka ci gaba da takawa dogon tsakar gidan muna dosar inda samarin suke, dan ɗakin su Firdausu shine jikin nami dama can. Sannan bantar ma a tsakanin ƙofar su Firdausu da ɗakin mu na da inda samarin nan suke zaune take. Hakan yasa samarin suke zaune har ƙofar bacar mu da gaban ɗakin iyayen Firdausi. Duk da mun ga a yanayin da suke da ba na mutanen kirki ba ne, ga kuma kiɗan da ke tashi da ba mu da tabbacin za su ji mu, hakan bai hana mu gaishe su ba. A mamakin mu sai muka ji suna amsawa kuwa, wanda ke kan kujerar ne kawai bai amsa ba, kuma har yanzu idanunsa na kan mu. Wanda ke zaune saman ƙofar su Firdausi ne ya matsa mana fahimtar da ya kamar nan za mu shiga. Cikin sassarfa muka fara ɗakin kuwa da hanzarin mu ko sallama babu. Maman Firdausi da ke zaune ta miƙe zambar tana nufin mu, hannun mu ta kama zuwa tabarma, jikinta har da wa yake. Mamaki ya sake kama mun buɗe baki za mu yi magana, ta yi azamar mana nuni da mu yi shiru. Shirin kuwa muka yi muna ci gaba da binta da kallo. Haka muka yi kwanan yau babu wani sukuni, ga jama'ar gidan kowa ya makure a ɗakin sa yana tsoron fitowa. Mu kanmu yau a ɗaki ɗaya muka kwana da iyayen Firdausi, baba ya hana mu zuwa bacar mu. Mafarin matsala. Bakon dai ya tare a ɗakin da na taso tun kuruciya na ganni a cikin matsayin namu dan Alhaji Lado Naira mai suna Jazuli Jazuga ne ya tare. Jazuli ko na ce Jazuga ɗa ne na huɗu ga Alhaji Lado, shine namiji da aka fara haifa masa a gidansa. Yana matuƙar ƙaunar yaron tun yana ƙaramin sa. Haka ne yasa ya tashi a sangarce sam Jazuga baya ji tun bai kai girma ba, tun yana secondary school ya haɗa dabar sai yana da yara masu take masa baya. Ga haɗarinsu ya sa ake matuƙar tsoronsa. Duk yadda kuke tunanin ƙadaranci irin na Jazuli, abin ya wuce gaban nan. Bayan ya kammala sakandare din ne kuma baban nasa ya ƙara masa shedancin nasa armashi ta hanyar fidda shi karatu can kudancin ƙasar, a cewar shi zai fi samun ilimi a can. Kar ku yi tunanin ilimin Jazuli ya nema ko da ya je can din, sam ya mamanta karatu ne ya kai shi. Ya shige cikin manyan marasa jin magana, yi kane kane yana ɗaukar nasa karatun a can. Tsawon shekara 5 iya abin da ya ƙaro ilimi a kansa kenan, irin sa ya matuƙar sake bushewa ya zama jan wuya na sosai. Abin da ya maido Jazuga gida kuwa kashe oga kwata-kwata na ƙungiyar su da ya
Ne hakan ne ya saka shi gudowa ya dawo gida, don ya san dai idan ya zo nan ya tsira. Duk da hankalin Alhaji Lado ya tashi akan halin da ɗansa ya sake kwarewa akai, hakan bai sa ya daina masa gata ba, sai ma ya ninka a cewarsa ai hakan ne zai sa ya shiryu. Barin kuɗin da Alhaji Lado ke Majazuli ne ya ba shi damar jin ra'ayin yara ta ƙadarai irin su, wasu ma abin nasu ƙarami ne, amma sai ya horar da su matsayin sojojinsu, ya haɗa ƙungiya mai matuƙar haɗari da barazana. Akwai dalilin da ya sa Jazuga ya dawo gidan hayar na mahaifinsa, duk da gidansu kuwa ya ci uban wannan sau fiye da 10, ga kayan alatu da morewar rayuwa a cikinsa. Amma saboda son samun cikar burinsa shine ya ce mahaifinsa nan yake son zama. Babu ɓata lokaci kuma Alhaji Lado ya zo ya tada Bilkisu daga ɗakinsa aka gyara ma Jazuga. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.